Gaisuwa na kawo muku daga Komoko TV. Yara da manya har da tsofaffi, barkanku da zuwa wani sashin yau kuma da zan gaya muku wani labari. Labarinmu na yau akan gaisuwa ne. Ni ce Haske, ku saurara. Akwai wani yaro sunansa Yakubu. Yakubu ne yaro, gashi yana da kyau, gashi kuma yana da tsayi, gashi baki, in kun gan fuskan shi sai walkiya yake. Amma abu ɗaya ne yake da shi da mutane ba sa son sa. Bai iya gaisuwa ba. Kun san gaisuwa yana da muhimmanci ko? To yara, ku natsu ku ji. In ya tashi da safiya daga gado, ko iyayen shi ma baya gaishe su. Ko ya ga makwabtan shi, bare ma gaishe su ba, sai ya wuce ya je duk inda zai je, ko wasa ko makaranta. Akwai wata rana yana kan wasa da abokan wasan shi, sai ya wuce wani tsoho yana nan a zaune. Sai ya ce, "Oh, gan yaron nan, yaro ga kyau, amma bai iya gaisuwa ba." Sai abokin shi ya zo ya wuce tsohon nan, sai ya durkusa ya gaishe tsohon nan. Sai tsohon nan ya ji daɗi a cikin zuciyan shi. Sai ya ce, "Yaro na, ka zo kusa. Gashi, na baka wannan, domin ka nuna min cewa kana da gaisuwa, kuma gaisuwa yana kawo mutunci ga mutane." Sai ya ce, "Na gode, tsoho." Sai ya gudu, sai ya je ya sami abokin shi Yakubu. Sai Yakubu ya gan shi da kuɗi a hannu. Kuɗi ne tsohon ya ba shi. Ya gan shi da kuɗi a hannu ya ce, "Ah, ka samu wannan daga ina?" Sai ya juya ya ce, "Wancan tsohon nan ne ya bani wannan kuɗin a kyauta don na gaishe shi." Sai ya ce, "Ai ho, haka ne? To bari na koma na gaishe shi, na gan ko ni ma rabona zan samu." A zaton shi. Shi ne ya koma. Komawan shi ɗin nan, sai ya gaishe da tsoho. Sai tsohon ya gane ga abin da Yakubu yake yi. Sai ya kira shi, "Yakubu, ka zo." Sai ya zo kusa, ya ce mishi, "Kaga, kai yaro, kana da kyau sosai, ga ka da tsayi, ga ka ma da ilimi, amma don me ba ka son gaisuwa?" Sai ya saukar da kanshi kasa, ya ce, "Tsoho, ka yi haƙuri." Tsohon nan ya yi mishi magana, ya gaya mishi muhimmancin cikin gaisuwa. Sai ya ce, "To tsoho, na gode." Tun daga lokacin nan, duk inda Yakubu ya gan mutane suna tsayawa, sai ya gaishe su. Idan ya tashi da safe, sai ya ce ma iyayen shi, "Ina kwana?" Ko makwabtan shi, "Ina kwana?" Idan da rana ne, sai ya ce, "Ina rana?" In kuma da yamma ne, sai ya gaisuwa ya ce, "Ina wuni?" Ko ma idan ya wuce mutane suna aiki, sai ya ce, "Sannunku da aiki." To kun ga yara, yana da kyau in kun koyi gaisuwa. Don in kun koyi gaisuwa, kuna gaisuwa a kullum ga mutane, duk inda kun sami kanku, ba za ku samu matsala ba. Da fatan kun koyi wani abu a labarinmu na yau ko? Sai wani lokaci kuma, idan na dawo, za na kawo muku labarai masu daɗi. A hakan za mu ci gaba koyo da abubuwa masu darasi sosai. To yara, sai wata rana.